أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 9 ga watan 12, 2025, daidai da 10 ga watan 8, 1446. A cikin karatunmu na Ishmawi, za mu tashi babu salatil jumu'a, babun sallar juma'a. An gurin ko? Babun sallar juma'a. Ita sallar juma'a fardun alal a'yani, farilla ce ta da take kan kowa da kowa. An gane ko? Akwai fardul kifaya, shine wani ya ɗauke wani. Akwai kuma farilla ce da take kan kowa da kowa, kowa an ayyana shi a cikinta, sai dai rangwame. An gane ko? Kowa farilla ce ta dole, wajibi ne a je juma'a. Idan mutum bai je juma'a ba, kwana juma'a ta wata ta sati 3 baka je ba, to za a rubuta ka a cikin munafukai, ko kuma a tohe zuciyar alheri, ba zai je ba, sai dai sharri. Duk inda ake alkhairi ba za ka je gun ba, sai dai sharri. Na haka a ce a jere baka je juma'a ba, a jere, wannan juma'a ta wuce ka, wannan juma'a ta wuce ka. To me zai hana mutum zuwa juma'a? To amma mutanen karkara babu abun da yadda aka baya juma'a muhimmanci, akasarin mu mutanen mu ba sa sakaci wajen juma'a. In ka ga a ƙauye mutum yana sakaci da juma'a, to lalacewarsa ta kai lalacewa. Saboda a ƙauye za ga kowa so yake iwan kansa, ya ɗauko sallah ya saito masallaci. Kuma komun nisan ƙauyenku da masallacin juma'a sai ka taka kaje, ko ba haka bane ba? Amma aka ce a karkara ba ka zuwa juma'a, ai lalacewa ta kai lalacewa, ko kuwa? To wani yadda yake zuwa sallar juma'a ma baya zuwa kamsu salawatu. Eh, wani he satin ma ba a haɗu a jam'in ba, amma a juma'a da ya an haɗu. To yadda juma'ar take, haka farillar ma kamsa salawatin take, a ba ta muhimmanci ita ma. Walaha shuruɗu wujubi, tana da sharuɗa na wajibi. Wa arkanun, tana da rukunai. Wa adabun, da kuma ladabi a sallar juma'a. Wa azarun tubihu takallufu anha, da kuma uzurin da yake halatta a zauna a gida ba a je juma'a ba. Akwai uzuri wanda in kana da wannan uzurin, to an ɗauke ma juma'a, kai zaman ka a gida. To duk za mu ji wannan karatu. Fa amma Shuruɗu wujubiha fa sab'atun, sharuɗan wajabcin juma'a guda bakwai ne. In dai ka cika sharuɗan nan guda bakwai, juma'a ta wajaba kanka. Sharaɗi na farko, al-islam, musulunci. In kai musulmi ne, to juma'a ta wajaba ko? Na haka ai daga nan har zagayen nan zai wahala ka je ka tarar da, in dai kaga kafiri zuwa yi. Eh, ko akwai kafiri ɗan ƙasa a nan haka? Ba mu da kafiri ɗan ƙasa. Tun daga ƙauyukan nan du gunduma nan tamu ta wajen da zai wahala ka je ka, sai dai wajejen Birnin Kudu ko? Eh, wajejen Gwaram akwai wayanda da tubabbu ne, wanda da suna cikin wata saukar daban, kuma suka dawo suka musulunta. To amma mun duk haifaffun musulmi ne, sai dai tarbiyyar tamu ce yanzu take nema ta koma ta arna. Eh, kaga kenan tinkiya ce da kan kura ko? Ga tinkiya ce sak, amma kuma kan kura ne da ita ko? Kan zaki ne da ita, kan kare. Kaga tinkiya da kan kare, ai ita ba halal ba, ita ba haram ba ko? Daga kan haram ce, daga ƙasan kuma halal ya ce. To mu yanzu haka matasan mu suke, mutum ya je ya kinkimo ta tarbiyya ya zo ya ce zai koya ta a gari. Sai ka je ka dawo ka dinga ganin kamar mutane da malaman garin da kowa ya gari ma duk ƙauyawa ne. Tarbiyyar ka ta ainihi ka zubar da ita, ka ɗauko wata. Su kuma wanda ka ɗauko tarbiyyar ma baka yi musu gwaninta ba. Wal bulugu, in ka balaga, ka musulmi ne kai kuma baligi ne, ba bi ba kenan? Ya kasance kai baligi. Na uku, wal aqalu, hankali, ba taɓaɓɓe ba ne kai da hankalinka, to juma'a ta waje ba kanka da hankalinka. Ya ake gane mutum yana da hankali? Idan ya iya kaiwa lauma bakinsa, hankali kenan? Ba hankali ba ne ko? Tunda ya kuma lokaci baya manta bakinsa. Eh? Wazukuriyatu, namiji ne, namiji ne kai, kaga musulmi ne kai, baligi ne, mai hankali kuma namiji. Wal hurriya, kuma ɗa ne kai, ba bawa ba ne. Wal iqamatu, kuma kai zaunanne ne, ba matafi ba ne. A zaune kake a gari, ba matafi ba ne kai. Matafi juma'a bata waje ba kansa ba. Mace juma'a bata waje ba kanta ba. Matafi juma'a bata waje ba kansa ba. Wasiha, da kuma lafiya. Mutumin da ya haɗa wa'annan abubuwan guda bakwai, musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, namiji ne, ɗa ne, kuma zaunanne ne a garin, ba matafi ba ne, sannan kuma da lafiyarsa, to ya kintsa ya tafi masallacin juma'a. Kuma kar ya bari liman ya riga shi zuwa. Ana cewa wai riga malam masallaci, to ai dole a riga shi masallaci. To in ba a riga malam masallaci bai na aka kama? Eh. To dole ka riga shi zuwa masallaci ranar juma'a. Bakwai ɗin nan akwai wanda suka cika su aiko? To kaga kenan ya kamata a ce in dai aka ce liman ya hau kan mumbari, to a ga cewa duk garin nan bayan da za ka je ka tarar da mutum baligi yana zaune bai tafi masallaci ba. Ba gidan da za ka je ka tarar da mutum zai iya rarrafuwa ya zo masallaci ya zauna a gida hi da mata. Bai halatta ba.
Nan kuma masu yin haka suna da yawa.
Masu yin haka suna da yawa.
Aka je Ya kai yawon ka ko ina ɗan ƙaramin zazzaɓi, amma kuma sallah in ka zo sai ka yi. Ba ma zuwa masallacin ba, a zaune ma zai za su suna da yawa.
To ka ji ma mana.
Amma wani buƙatar ka ta kama za ka tafi da kamar ka kuma ka yawo.
Ai isa wasu mutane suke cewa wai mutum yana ba yana shugabannin nan, kana tukururinka ba shugaba ba ne kai, in ka je masallaci tsayawa za ka yi a sahu ka jira gohin kakar, amma kana zama shugaban ƙasa kuma sai a gano ka a kujera kana sallah kana haka, kuma ku taɓa ganin su ba? Wai sai dai a sama kujera a miƙe da kai, a yi ruku'u da kai, kuma an zo sujada ya ka kame a kujera, wai ka dinga haka. Eh?
An ce mutum ba zai wake da
Kuma da lafiyarsa ba. A yi tsayuwar sallah da kai, a yi ruku'u da kai, kuma yi sujjada ce ba za ka iya ba. Kuma inda za a sauke shi daga mukamin dira goyensa zai yi. Eh?
A wani ne yake cewa Tinubu ma haka yake.
A ai wanda ya gada ma haka yake yi. Wancan ma ya sunansa ne? A eh?
Shugaban ƙasa wai.
A ba kafin wannan din shi ma yana yi.
Akan kujera.
Shi ma akan kujera yake kamewa.
Kaji wanda ya gada ɗin ma.
Eh, haka yake yi. Sai a yi tsayawa da kai, a yi ruku da kai, sai a zo kujera kuma ya kai haka, kuma ya ka dinga haka.
Wani kuma sallah ta yi.
Eh, in larura ce sallah ta yi, in ba larura ba ce ba to sallah ba ta ba, tunda laruri ne annabi ya ce a haka. In larura ce ba za ka iya tankwasawa ka je ka kai gohin ka kar ba, amma in dai za ka kai gohin ka kar kai haka baka da sallah. Ubangijin ne bai isa ka samar gohi ba.
Zan ka fita mana ba.
Ubangijin ne bai isa ka samar gohi ba. Wa amma arkanuha, amma rukunanta fakamsatun guda biyar ne. Al'awwalu, rukunan juma'a guda nawa ne? Guda biyar ne. Na farko shine almasjidul lazi yakunu jami'an, masallacin da zai kasance na juma'a, ba na kamsa salawatu, masallacin juma'a. To a nan ake yin juma'a, kamar nan kenan ko? Masallacin juma'a ɗaya kenan. Athani jama'atun, jama'ar da za su yi sallar juma'a ɗin. Walaisa lahum haddun inda Malik, ma ba su da iyaka a wajen Malik. Ya kasance jama'ar da yawa za su taru su yi sallah, ba wai ba babu jama'a ba, ko kuma a je a yi masallaci a jeji babu gari, sai dai a tare duk sati a yi sallah, shikenan an rufe wani satin. A malam ya ce labudda, ba makawa, an ta kuna jama'atun ta taqarrabihim alqarya, ya kasance su jama'ar da za su taru din na wannan alƙari'an ne da aka gina musu masallacin juma'a. Su kansu za su iya tara jama'a da za su yi sallah. Yanzu ko da baƙi ba su zo ba, mutanen garin nan sun kai su cika masallacin nan, ko ba haka ba ne ba? Ko ba na ko ina to kaga amma aka ce in mutanen ƙauye ba su zo ba, to mutanen garin ba su fi guda biyar ba ko bakwai, to kaga in aka tafka ruwa ba juma'a kenan. Eh? Tunda waye zai zo? Warajjaha ba'du a'immatina annaha, Amma wasu daga cikin shugabanninmu
Ƙasa ta sani.
Wasu daga cikin shugabanninmu suka ce ta juzu, ita juma'a ta halatta da 12 rajulan, mutum 12. Idan mutum 12 suka haɗu za su yi juma'a. Amma baƙi na lissalamiha, wanda suka yi saura bayan liman ya yi sallama, liman ya yi sallama da mutum 12 suka sallame, to juma'a ta yi. An gane ko? Tunda yanzu juma'a an dai bata kai mutum 12 ba, to kaga ai gurin bai cancanta a juma'a ba, ko? Bai cancanta a yi masallacin juma'a ba. Sai wayannan mutum 12 da ba su kai ba ko mutum 10 su rarrafa su tafi inda masallacin juma'a yake a kusa da su, kuma sai su ƙara ƙarfi da ƙarfe wayancan a ƙara yawa ko? Amma yanzu duk masallacin da ka gani akasari liman ya riga mutane da yawa zuwa ne masallacin karkara ne ko? Liman ya riga mutane da yawa zuwa masallaci. A ce dai liman ya zo masallaci tare da masallaci a ciki ba a karkara ba, kafin ya idar da kudubar sun zo, wani kuma ana tada ya kama da za a yi ta zuwa, an san lokacin da zai tada ya kamar. Asalis khutuba, ita ce kutuba al'ula, kudubar farko, wa hiya rukunun ala sahih, ita ma rukuni ce abu sadance mafi kyawu. Wa kadhalika kutubatu saniya, wa kadhalika al-kutubatu saniya, haka nan kutuba ta biyu alal mashhur, abu sadance wanda ya fi shahara. Wala budda an takuna ba'da zawali, ba makawa a fara kuduban nan kafin bayan rana ta karkata yamma. Dole he rana ta karkata yamma lokacin azahar ya zo za a fara kuduba. Wa qabla salati, kuma kafin sallah. Wa laysa fil kutubati haddun, amma a kuduba dai babu iyaka, amma dai ba a so a tsawaita sosai. Inda Malik, a wajen Malik aidan hallahu. Wala budda an takuna mimma tusammihi al-arabu kuduba, babu makawa ya kasance wannan kudubar ta ƙunshi abubuwan da Larabawa suke kiran wannan abin da kuduba. Ka tayi kai mutane bayani su fahimta, saƙo ne ake so mutane. Yanzu da a ce ko ina yanzu limaman nan ko ina a ce ba ana yin kuɗi ba ne gwargwadon yadda yanayi abin da ya faru. Liman zai yi kuɗi ba ne akan abin da ya faru, sai ka tayi kai kuɗi ba ka yi mutane bayani, kai musu bayani wanda saƙo ne za ka isar da shi zuwa ga mutane. Amma yanzu misali yanzu in ka zo nan ka yi aka yi kuɗi ba da larabci, ina jin kashi 40 cikin 100 na mutanen nan ba sa jin larabci ko? In aka samu mutum 1000 a masallacin nan, to da ƙyar za a samu mutum 500 suna jin larabci.
Ko guda 10.
Kaji mala ya ce ko 10. To kaga a yi su da a yi ta da hisa lokacin da aka buɗe masallacin nan na Kargo, ni ne kuɗi ba da farko na yi ta da larabci a taƙaice, sai na yi ta da Hausa, kuma na yi ban jawo ayoyi da hadisai ba, amma da ayar sai na fassara ta ta koma Hausa ba tare da na jawo ta.
Limamin da ya tahi, ai ka ji abin da ya faɗa.
Na ji malam.
Ya ce to kaga dai da aya ake ja ake fasarawa, wani ma ba za ka fahimta ba, amma yanzu kaga an mana bayani dalla dalla mun fahimta daidai gwargwadon fahimtar mu, an fahimtar da mu. To kaga idan aka ce mutane sun zo a ce saƙon da ake so a sanar ɗin sun sani, sun ji, saboda akasarin mutanen mu Hausa suka fi ji, ko ba haka ba ne ba?
Sosai. Na'am.
Arrabe wa yustahabbu taharatu fiha fihi ma an so a samu tsarki a cikin kuɗuba ta ɗaya da ta biyu. Ai bai kamata a ce heliman yayi kuɗuba kuma ya tafi je alwala. Eh, kaga abin ai ya zama barkukai kuma ko? Ai yanzu in yanzu ne liman ya sauko ya ce ku ban buta zai je alwala, wani zai ce kai malam wuce mu, wani dan mai gagara ta zai ce ai wuce ai sallah.
Wallahi haka ne malam.
Wa fi wujubil qiyamati lahuma taraddudun, a wajen wajabcin tsayawa a kudubar akwai kaulani. To amma babu inda aka samu kuduba a zaune, kuduba a tsaye ake yin ta. Tsayawa za a yi a yi kuduba, ba a zaune za a yi ta ba. Arrabi'u na huɗu, al'imamu, liman. Wa min sifatihi, daga cikin siffar liman, an ya kuna mimman tajibu alaihi juma'a, ya kasance daga cikin wanda juma'a ta wajaba a kansa. Ihtirazan min asabi, banda yaro ƙarami, wal musafiri, banda matafiyi, wa ghairihi ma da makamancin su, ya kasance hi limamin ya cancanta ija sallah. Mimman lam tajibu alaihim, ba wanda juma'ar bata wajaba a kansu ba. Wa yushtaratu, an shar'anta, an yakuna al-musalli bil jama'a huwa al-khatib, mai jan mutane sallah shine mai kudubar, illa li uzrin, hede in akwai wani uzuri yamna'uhu da ya hana min zalika. Ya gama kuduba kuma wani larura ta same shi, sai ya ce wani ya ja sallah kuma ya tafi, ko yana gama kuduba alwalarsa ta kare. Kaga yanzu liman yana gama kuduba sai alwalarsa ta kare, sai aka ce to a jira, za a jira shi? Eh, a jira shi ya je ya fitsari ya tsarki ya alwala ya zo a yi sallah. Za a jira shi ko ba za a jira shi ba?
Shi ne mai ilimi kawai ya jira shi.
In ba yi ba ne ba ko ya ce wani ya ja sallah. To ni fa inda za mu tsaya nake nema. Kar mi zururu. Mu je?
Ina zaune irin.
Min zalika min maradin, na rahin lafiya, au jununun ko hauka, au nahwi zalika ko makamancin haka. Wa yajibu intizaruhu li udhrin, ya wajaba a jira liman in uzuri ne. Yace li udhrin qarib, lil udhril qarib, idan uzurin ba mai nisa ba ne, mana ya zo ya ce alwala zai sake a ja a fashi alwala, amma ya ce sai ya tafi gida ya je ya yi tsarki ko ya yi wankan janaba, ya tuna a yayi bayi da janaba ce a jikinsa, sai ya koma ya je ya ja ya sa wani ya ja sallah, shi kuma yana da ladan niyya ko?
Na'am.
Alal asahi, ya ce abu zance mafi inganci, in dai uzurin kaɗan ne a bashi, in mai yawa ne kuma sai wani ya ja sallah ɗin.
Da sai mu tashi na biyar.
Sai mu tayi na biyar ɗin? To.
Mala, akwai wani mai tambaya guda ɗaya malam.
Na.
Yana tambaya ne akan cewa shi dai iya tare da matansa ne guda biyu.
Eh.
To sai ɗaya yana ɗakinta, sai ta fito sai ta je unguwa. To kafin ta je unguwa sai ya zo shiga ɗakin kishiyar ta yi jima'i da ita. To ya hukuncin sa yake a wajen Allah?
Ah, me kai? Dama tura ta yake nan. Kore ta yayi, ya ba kere?
Ito ya yi kuskure. Ita wancan ɗin ta gani?
A ita bata gani ba.
Sai ya daina. Sai ya daina. Amma malamai sun yi kakkausan suka game da yin hakan. Saboda in mutum yana so gidansa kar a zauna lafiya, to ya rahin gaskiya. Na farko abin da zai fara haɗa ka da matanka shine ka fara higa ɗakin, ka higa ɗakin wadda ba kwananta ba, kuma ka kusance ta, ko kuma ka yi zancen ‘yar uwarta. To yanzu nan za ta mai da kai munafiki.
Gaskiya.
Idan wannan matar da ka wannan ‘yar uwarta ta tafi unguwa, ka higa ɗakin ta ka kusance ta, to ita ma in ta tafi unguwar za ta yi zargin kai macen ɗakin kai dama aikin ka ne. Fasa ƙwauri kake yi ko? Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Kaga gidanka, kaga kenan ka higa an sa ka a zargi.
An shiga tangal-tangal.
Yawwa, ko baka higa ɗakin waccan ba, ta san tunda ka tura waccan unguwa ka higa ɗakin ta, to ita ma in ka tura ta unguwar ta ma haka za ta zata. Kaga ba wanda za ta yi da kai kenan. Sannan kuma in ka ɗauki zance ka je ka kai wa ‘yar uwarta, to ka zama munafiki. Ita ma ca za ta ce ka ɗauki zancen ta ka kai mata. Da haka kar matan ka su ɗauke ka mai cin amana ko kuma munafiki. To kaga mutunci zai zube. Duk abin da kai wa wata, in dai mace ce kai abu da ita, to in Allah ya yarda ko dai ta nuna ‘yar uwar ko kuma ta ƙi yarda da kai cewa kai ma tunda kana zuwa ɗakin ta, to kai ma kana zuwa ɗakin wancan ɗin. Haka ba za a zauna lafiya ba. Dama an kaga mutum ya rikirkita gidansa, shi ya ga dama. San zuciya ne zai sa ka rikirkita gidan ya kasance kai ma kanka ka rasa yadda za ka yi. Allah ya samu dace. To abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.